Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mayafin Sharri, wallafar Hassana ɗan Larabawa. A lokacin da Rijali ke bacci, amma ni idaniyata ta kasa rantsawa ko na minti guda, a maimakon haka ma sai na samu kaina cikin tuna wata huɗuba da wani malami yayi wata ranar Juma'a a masallacin da nake zuwa sallah. Kamar na murɗa rediyo ina saurare, haka sautin maganarsa ta fara amsa kowa a kunnuwana. Hakika zukatan 'yan adam kamar sauran abubuwa ne masu rai. Suna da buƙatar abubuwan da dukkan mai rai yake da buƙata don ya rayu, ya haɓaka. Kuma duk masu hankali sun haɗa kan cewa zukata kan yi tsatsa kamar yadda ƙarfe kan yi tsatsa, suna jin ƙishirwa kamar yadda tsiro kan ji ƙishirwa, kuma suna bushewa kamar yadda hantsa kan bushe. Don haka su ma suna buƙatar a riƙa goge musu tsatsarsu, a shayar da su, a gusar musu da kishi. Mutum a wannan rayuwa kewaye yake da maƙiya ta kowane gefe. Ga zuciyarsa mai yawar umartarsa da mummunan aiki tana tura shi ramin halaka, hakanan son zuciyarsa da shaiɗaninsa su ma suna nasu ƙoƙarin. Don haka yake cikin matuƙar buƙatar abin da zai kare shi, ya amintar da shi, ya kwantar masa da tsiro, ya sanya nutsuwa a zuciyarsa. Kuma mafificin abin da yake yaye waɗannan cututtuka, yake karewa daga maƙiya, shine ambaton Allah, domin shine mai goge zukata. Kalmomi biyu ababen so ne ga Allah mai rahama, sauƙaƙa ne akan harshe kuma masu nauyi ne akan ma'auni. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yanzu bana baku labari mafi alkhairin ayyukan ku ba, kuma mafi tsarkake su a wajen mamallakin ku ba, kuma mafi ɗaukaka ga darajar ku, mafi alheri fiye da zinare da azurfa, kuma mafi alheri fiye da ku haɗu da abokanan gabar ku, ku doki wuyayensu, su ma su doki wuyayenku? Suka ce, wannan menene ya ma'aikin Allah? Sai ya ce, ambatan Allah mai buwaya da ɗaukaka. Da zikiri ne ake ije cututtuka, ake yaye baƙin ciki, ko masifu kan zama masu sauƙi akan waɗanda suke aukuwa. Zikiri makami ne da ake bawa mutum daga makamai na yaƙi waɗanda ba sa dakushewa. Mutane gaba ɗaya sukan samu damuwa a rayuwarsu ko su samu kasawa saboda damuwar da za ta kewaye su ta ko'ina. Saboda su raunana ne, ba za su iya ɗaukewa kansu wannan wahalhalun ba idan sun sako musu, ko su ije su idan sun kusa afko musu. Duk da haka ambatan Allah yana raya jin girman Allah a zukatansu da jin cewa shi mai iko ne a bisa kowane abu, kuma babu wani abu da zai kubuce daga ƙarfinsa, kuma shi ne yake yaye dukkan abin da ya samu mutum na wahala. Ya ku bayan Allah, ba za ku ji tsoron wani ɓacin rai ba ko damuwa matuƙar kuna tare da ambatan Allah. Allah mai girma ɗaukaka yana faɗa a cikin hadisul ƙudusi, ni ina nan wajen zaton bawa ne, kuma ina tare da shi. Idan ya ambace ni a ransa, zan ambace shi a raina. Idan ya ambace ni cikin taro, zan ambace shi a cikin taro mafi alkhairi daga wannan taron nasa. Ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa, tabbas za ku rabauta. Wannan huɗuba da na tuna ita ce ta bani damar ɗanyatar da harshe na zuwa ga ambaton Allah a wannan dare. Harshe na da zuciyata ba su daina ba, saboda na san babu wanda zai cire ni daga cikin ukubar da na samu kaina sai Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. Sai kuwa gashi a yau Allah ya Ƙarar wayar Ƙofar Bala ce ta katse ni, na sauke numfashi, bakina na sake lazumtar zikiri. Na iso fa, kana ina ne? Muryar Salisu ta karaɗe ofishin bayan ya ɗaga wayar. Ƙofar Bala ya bashi amsa da yana zuwa kafin ya sauke wayar yana jiran umarnin DPO. DPO ya kira wani jami'in ɗan sanda tare da bashi umarnin akwai bakon Ƙofar Bala a waje, ya je ya shigo da shi cikin ofishinsa. Ni dai tamkar an ƙara wa idanuwa na girma saboda yadda suka fito kwala-kwala suna jiran ganin Salisun da ya yi mini taban yi wa budurwarsa Nimsi fyaɗe. Na riƙa zungura kai, idanuwa na ba su ɗauke daga kallon bakin ƙofar shigowa ba, da wani irin hanzari jikina na rawa na yi wuf. Sai ga na a tsaye akan madogarar jikina ina nuna shi da hannu. Sale ne, mutumin da na zarga a raina, ashe shi ne. To amma ya aka yi Salisu ya zama Sale? Na tambayi kaina. Sai a lokacin ne kwakwalwata ta shiga ɗimuwa da toshewar tashin hankali ta fara warwarewa. Har ma ta haska mini cewa yawanci masu suna Salisu ana ambatarsu da suna Sale. Dan ƙari, Allah ya sauwaƙe wahala, wai tsohuwa ta ga ajalinta. A wannan gabar tambayar da ke zagayen fareti a kwakwalwata ita ce, wace ce Nimsin da aka ƙulla saƙa da curkuɗaɗɗen baƙin zare a tsakanina da ita?
Babu mai bana amsa, hakan yasa na mayar da hankali na kaf akan Sale da wani kurtun ɗan sanda ya sako shi a gaba, ya ƙaraso yana bin mu da kallo, baki a sake tamkar ɗan akuya ya shigo birni a karan farko na rayuwarsa. Ban san lokacin da baki na ya kubce na ambaci sunansa ba. "Sale, kai ne?" Sale ya dube ni, ya yi ƙaramin murmushi mai tarin ma'anoni. Rijali kam zaro idanuwa ya yi jin na ambaci sunan Sale, yana shirin yin magana amma Bahar da ke gefensa a takure ya riga shi yin magana, wanda gaba ɗaya na manta ashe shi ma yana cikin ofishin. "Habibullah, wannan ne Salan? Ta tabbata kenan shi ya kulla maka sharri." Yatsansa na nuna Sale. DPO ya dubi Baharu da alamun shi ma kamar ya manta da shi a ofishin saboda yana makure a jikin garu bayan ya gama cin abincin da ban san ta ina aka samar masa da shi ba. Tun da farkawa na yi na tarar yana ci, a take DPO ya ba wa ɗan sandan nan da ya shigo da Sale umarni ya mayar da Bahar cell, domin ya fuskanci case ɗinmu ba shi da alaƙa da na Baharin. Na bi Bahari da kallo a lokacin da ɗan sandan nan ya saka shi a gaba. Duk damuwa ta bayyana a fuskarsa kamar mai yin da na sanin furta magana da ta saka aka ankara da shi. Bayan fitar su ne DPO ya dubi Sale da ke tsaye dab da Ƙofar Bala, sai faman taɓa Ƙofar Balan yake yi yana tambayar sa abin da ke faruwa ta hanyar maganar bebaye, ma'ana inkiya da hannu. Shi kam Ƙofar Bala ya ƙi kula shi. "Kai ne Salisu?" DPO ya tambayi Sale, ya kiɗa kai yana ɗan zare ido da alamun ya fahimci akwai tarnaƙi ganin yadda Ƙofar Bala da Sajan Tukur suka yi tsuru-tsuru. "Eh, ranka ya daɗe, ni ne Salisu, amma kuma kamar na ji wancan bawan Allah ya ambace ka da Sale." Ya yi masa nuni da ni. Sale ya ɗan saci kallo na sannan ya bada amsa. "Eh, shi Habibu da haka ya san ni, da yake kusan kaf jama'ar unguwarmu da Sale suke kirana." "Habibu ɗan unguwarku ne kenan?" DPO ya sake jefa masa tambayar, ya yi ɗan jim kafin ya riƙe kai. "Kwarai, makocina ne, menene tsakaninka da shi da ka shigar da ƙara a kansa?" Tambayar da ta ruɗa shi kenan. Dan a take ce ya fara kallon Ƙofar Bala da Sajan Tukur da alamu yana neman taimakon su domin su kawo masa ɗauki, amma babu wanda ya dube shi, su ma ta kansa suke yi. "Na'am yallaɓai," bakinsa ya kubuce da ambatar hakan. "Baka ji tambayar ba ne?" DPO ya furta da ɗaurariyar fuska. Nan da nan Sale ya shiga taitayinsa. Ya sa hannu ya goge gumin da ya tsatsafo a goshinsa, ya yi magana da ƙyar murya da roroce. "Eh, daman shi Habibu ya yi wa ƙanwata Salma fyaɗe ne. Kuma shi ne ma har ta samu ciki, shi ne na kawo ƙara." "Ƙanwarka Salma?" DPO da Alhaji suka haɗa baki wurin ambatar hakan, fuskokinsu ɗauke da mamaki. Ƙofar Bala da Sajan Tukur suka zaro idanuwa waje. Suna kallon Sale kan katobarar da ya tafka. Lallai alhaki kare ne, mai shi yake bi. Menene bambanci tsakanin ƙanwarka Salma da kuma budurwarka Nimsi? Domin shi Ƙofar Bala ya shaida mana Habibu budurwarka yayo fyaɗe, wato Nimsi. Yanzu kuma mun ji ka ce ƙanwarka Salma, to wanne za mu ɗauka kenan? Sai lokacin ne Sale ya fahimci ɓaramɓaramar da ya yi, har ma ya shiga lalubo hanyar da zai wawantar da DPO, wanda ya gaza samar da hakan saboda mai rawar kai ba zai iya ɗigirgire ba. Wata tsawa DPO ya daka wa Sale, sai ga Sale ya makure a bayan Ƙofar Bala cike da tsoro yana zara idanu. "Nan ba kasuwa ba ce kuma ba muhallin wasa ba ne, balle ka kawo mana wargi. Ya kyautu ka riƙa tuna ofishin 'yan sanda kake. Ina son ka buɗe baki ka faɗa mana gaskiya domin ka tseratar da duniyar ka faɗawa rijiya gaba dubu." A wannan gabar dukkanin kuzarin Sale ya ƙare, a take ya ba da kai bori ya hau, ya fara bayani tiryan tiryan. Salma ƙanwata ce wadda matsananciyar soyayyar da take wa Habibu da burin mallakarsa a duniyarta suka zame mata wani ƙyalli da take ganin za ta fi kowace mace sa'a idan ta mallake shi. Saɓanin Salma, shi Habibu ya kore duk wani so da Salma ke masa. Ya rintsa idanuwansa ya ƙi karɓar ta a matsayin masoyiya, saboda a cewarsa yana da masoyiyar da ya yi mata tanadin kansa, kuma ko babu ma ba zai iya soyayya da Salma ba. Kasancewarta mai keta dokokin Allah da saba masa, bai hango ta inda zai iya tarayya da ita ba. A lokacin da yake son yake ce ta ƙarfi da yaji, a lokacin na ita kuma ta ƙara ɗaura ɗamarar zabarin shi domin ya faɗa komarta, sai dai kash, hakan bai samu ba, illa ma motar tsautsayi da Salman ta hau, kuma bata sauke ta a ko ina ba sai tashar wahala. A wata rana da Habibin ya yi mata dukan tsiya a makarantar dare, kasancewar shi malamin ta ne, kuma ta ambata masa su a gaban ɗalibansa. Duk da dukan da ya yi mata kuma sai da hukumar makarantar ta haɗa mata da kora. Salma ta dawo gida cikin matsanancin kuka da damuwa. Ciwon da zuciyarta ke yi ya raunata kuzarinta da jikinta.
Ta watse a tsakiyar falon da muke zaune ni da mahaifiyarmu. A bisa wannan abu da ya faru, na yi fushi da fushin Salma, inda na ga rashin kyautawar Habibu akan dukan da ya yi mata kawai don an jarrabe ta da sansa. Na wanke kafafu na same shi har gida, muka yi musayar kalamai. A nan na ƙara fusata tare da cin alwashin ɗaukar fansa akan abin da ya yi wa Salma. Kwatsam bayan hakan da kwanaki kalilan, sai wutar ɗaukar fansa ta ci gaba da ruruwa a zuciyata. Dalilin wani abu da ya faru tsakanin Habibu da wata budurwa mai suna Nimsi, ya mare ta akan idanuwana, amma shi bai san na ga abin da ya shiga tsakaninsu ba. Inda bayan barinsa wurin na kutsa kaina gare ta, a dalilin hakan na yi ruwa na yi tsaki, na zama kanwa uwar gami, na tunzura Nimsi domin mu zame wa Habibu kadangaren bakin tulu, mu ɗauki fansar abin da ya yi mana. Na shirya komai, kasancewar Nimsi ta sakar min kuɗi. Sai na samu Ƙofar Bala, wanda ya kasance tsohon abokina ne, mun yi makaranta tare a lokacin baya. Kasancewar na san halayyarsa yana da mugun son kuɗi, ban sha wahala ba wurin shawo kansa domin mu mayar da fari zuwa baki. Da taimakon Sajan Tukur muka haɗa komai muka tsara. Na sa suka kamo Habibullah kuma na ba su umarnin azabtar da shi domin na ɗauki fansa. Tunda Sale ya fara magana muka zuba masa idanu muna sauraron sa, musamman da ya zo kan gabar da ya ce na maru wata budurwa. Nan da nan wani tunani ya ɗarsa raina wanda ya ja ni ga tuna lokacin bayan wanzuwar matsalar da ke tsakanina da Salma da Sale. A wata rana da ta kasance Juma'a, misalin ƙarfe 5:30 na yammaci, na dawo daga ƙodago na cike da gajiyar da ta yi wa ilahirin jikina ƙawanya. Ina yanko kwanar layinmu na ci karo da abin da ya katse min numfashi na. Akan idanuwa na wata budurwar yarinya ta shimfiɗawa babana yatsu biyar a fuska. Na kwashi sauri tamkar zan kifa, na isa ga baba na riƙe shi da hanzari, ganin sandar hannunsa da ke masa jagora a wasu lokutan ta faɗi ƙasa. Yayi taga-taga zai faɗi saboda yadda zafin marin ya shige shi. A razane na rungumo shi jikina ina ambatar sunansa. "Babana, babana, me yake faruwa haka?" Jin sautin murya ta kusa da shi yasa ya riƙe hannuna gamgam. Cikin rawar murya da ke bayyana kunci da raunin da zuciyarsa ta yi, ya fara magana da cewa, "Habibullah, ka dawo, ina ta jiran ka ka dawo domin ka raka ni masallaci don na samu wazifa. Ganin lokaci ya ƙure kar na rasa, tunda na jiyo ta lasfikar an fara. Shi ne fa na fito domin na tafi, ban ma san na shiga tsakiyar hanya ba, sai na ji hon ɗin mota ya karaɗe kunnuwana, da alamu na shiga tsakiyar hanya. Hakan ya sa na diririce na rasa ina zan nufa, duk na ruɗe, ina tsoron kar mota ta buge ni. Cak na ji an tsayar da motar, na ji ƙarar sautin buɗe murfin da rufewa. Daga nan ne na tsinci muryar wannan matar tana faɗin, "Wani irin mahaukaci ne kai da zaka tsaya kan tsakiyar hanya? Salon ka ja na kaɗe ka, ka ɗora min jarfa, to bar ka ji, idan na kaɗe ka wallahi na kaɗe banza." Raina ya ɓaci sosai bayan tsorata nin da ta yi. Bata dubi furfurata ba ta zage ni, amma duk da hakan cikin sanyi na tare ta da cewa, "Baiwar Allah, baki gani makaho bane? Ban san na shiga tsakiyar hanya ba." Ta amsa min a zafa da cewa, "To ina ruwana da makantarka? Saboda tsabar giringidi shi me ya kai ka fitowa ba tare dan jagora ba? Tsohon banza kawai." A take raina ya koma ɓaci, na buɗe baki na ce mata, "Amma ke dai baki da kunya. Duk da ba ganin ki nake ba, amma na tabbatar na haife ki. Baki san darajar manya bane ko kuwa gidanku babu manya ne?" Wai ashe wannan maganar da na yi na fusata ta shine dalilin da ta sa hannu ta zabga min mari. Wani tukukin bakin ciki ne ya ziyarci zuciyata. Na kasa haɗa wannan katon abin da kowane irin zunubi da aka taɓa yi min. Mahaifina da nake tsananin so, na bashi matsayin uwa da uba a gare ni, shine wata bankaura sakandama ta iya fidda hannu ta marar min shi, da me zan kwatanta wannan abin? Aikin banza aikin wofi, shi yasa ban cika son shigowa unguwar talakawa irin wannan ba, domin sai ka haɗu da ɓacin ran talaka. Ko ku kauce daga gabana ko kuma na taka kuna wuce bani da asara. Ragowar maganar ta makale mata a makoshi sakamakon barin makauniyar da na yi mata. Ƙara da ta ƙwalla ya yi daidai da kuma ɗaga hannun da na yi zan ƙara mata. Ji na yi baba ya riƙo ni da ƙarfi saboda ihun da ta yi ya razana shi. Ya ce, "Habibu, me ya faru? Ƙarar mace fa nake ji haka." Cikin huci da kaiwa makura cikin takaici na bashi amsa da faɗin, "Marin da ta yi maka ne na rama maka." Cikin tausasa murya baba ya ce, "Ai da ka rabu da ita da ka sani ba kamare ta ba. Duniya ce ta ishe ta riga da wando, ka rabu da ita kawai. Kama ni ka kai ni masallaci, lokaci na tafiya." Na so babana ya bari na ci zarafin wannan yarinyar. Dan dai kawai ya yi min katanga da hakan ne, kuma ba zan iya tsallake umarninsa ba. Da na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne, da na kaskantar da ita domin babu mai taɓa min iyaye na bar shi wallahi.
Kama baba na yi muka zagaye ta za mu wuce, tana tsaye riƙe da kunci, hawaye na bin fuskarta. Na san marin ya shige ta ba da wasa ba, domin ni kaina sai da tafin hannuna ya ɗauki zugi saboda ƙarfin marin. Na ce, ki yi hanzarin janye gwangwanin motar ki, ki bar unguwar talakawa, kar ki sake na dawo na tarar da ke a wurin nan, domin zan nuna miki ƙashin talaka ba irin na ɗiyoyin ƙaruna ba ne. Cikin zafin rai na furta mata hakan, ina binta da banzan kallo. Baba ya sake damƙar hannuna muka wuce. Kafin mu kai masallaci ya cika ni da nasihar rage saurin fushi da nake yi idan raina ya ɓaci. Har ya tunasar da ni akan wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake mana nasiha da cewa kada mu yi fushi. Sai na ji zuciyata ta sassauto. Amma da na tana yadda idanuwa na suka ga saukar hannuwan budurwar nan akan fuskar baba, sai na ji kamar an mintsini zuciyata. Wai kana nufin sharri kuka kulla wa Habibullah kenan, bai aikata abin da kuka ce ya aikata ba? Alhaji ne ya cilla wa Sale wannan tambayar cike da mamaki da rudu, tambayar da ta karkato da akalata zuwa gare su. Zuciyata na tsalle a sa'ilin da na jiyo Sale ya ci gaba da ba su rahoto. Tabbas, domin ni na samu Salma kanwata akan ina so na ɗaukar mata fansa akan Habibullah, amma sai ta nuna min na rabu da shi kawai. A ganin ta Habibu ba shi da laifi, ita ce bai laifi, tunda ita ce ta yi masa abin da bai dace ba. A lokacin ne na fahimci lallai soyayyar Habibu ta rufe mata idanu. Wani takaici ne ya ƙara ƙume ni. A take zuciyata ta rinjaye ni ga sanyi wa Habibu hukunci. Na ji ina son na yi ramuwar gayya wacce ta fi ta gayya zafi, duk da ban samu goyon baya daga Salma ba wacce abin ya fi ta'allaka a kanta. Bayan hakan ne da wasu 'yan kwanaki na samu cikar burin zuciyata. A ranar wata Juma'a da yammaci na shigo layinmu kenan, na tarar da wata dambarwa, wata tsaleliyar budurwa kalar hutu na gani ta mari mahaifin Habibu saboda ya shiga tsakiyar hanya, kasancewarsa makaho ne baya gani. A daidai lokacin kuma Allah ya cillo Habibu wurin, kuma kan idanuwansa ta mari mahaifin nasa, inda shi kuma Habibu bayan ya riƙe mahaifin nasa ya tambaye shi ba'asi ya faɗa masa, sai ya fidda hannu ya wanke wannan budurwa da mari mai ƙarfi wanda ya zarta wanda ta yi wa mahaifinsa. Tamkar a fuska ta yayi marin haka na ji zuciyata na rawa. Na make daga gefe ina kallon abin da ke wakana, inda mahaifin Habibin ya janye shi suka wuce. Bayan Habibin ya gargasa mata maganganu kamar yadda ta gasa wa mahaifinsa, sai da suka kule sannan na samu damar jan sagaggun kafafuwana na karasa gaban wannan budurwa da ke tsaye dafe da kunci, hawa yana ambaliya daga kwarmin idanuwanta zuwa dandamalin fuskarta. A daidai lokacin ne kunnuwana suka ɗauko mini maganarta da wata irin murya mai cike da takaici da shishshekar kuka. Ni wannan talakan ya mara? Shin bai san wata fuskar ta fi gaban mari ba? Sai na samu gabar da zan yi magana, na aro takaici na haɗa da jimami na. Na bayyanar da su akan fuskata na ce, in dai Habibu ne ya fi gaban haka, ɗan iska ne na bugawa a jarida. Gashi dai talaka ne amma bai kiya taka mai kuɗi ba. Ta waiwayo ta zuba min idanu, inda a nan na lura da yatsun Habibu da ke kwance lambam akan fuskarta. Ta bi ni da kallo tare da subucewar magana daga bakinta. Wane ne kuma Habibu? Wanda ya mare ki mana, na bata amsa. Me ka sani game da shi? Abubuwa da yawa. Ba shi da kirki, wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Yanzu haka akwai wani cin zarafi da ya yi wa ƙanwata wanda dama kawai nake so na samu domin na ɗauki fansa. Ka sa a ranka ka samu. Na ce me? Na ambata da sauri. Damar ɗaukar fansar mana. Ta ambata tare da subucewar guntun murmushi, duk da har lokacin akwai ragowar hawaye a cikin idanuwanta. Na rantse da buwayar Allah, tun da ya saka ni kuka ni ma sai na saka shi, tun da ya samar da baƙin ciki a zuciyata sai na dasa masa bama-baman da za su tashi da shi. Na rantse da Allah sai na kafa wa rayuwarsa baƙin tarihi mai cike da mummunan tabo. A take na ji zuciyata ta yi wasai, wani irin ɗoki da mararin cikar buri ya taso min haikan, cike da goyon baya na mayar mata da amsa. Ai tun da ya haɗi taɓarya tilas ya kwana a tsaye. Idan kin amince zan baki goyon baya 100%, zan yi jagoranci wajen ganin mun gigita duniyar Habibullah. Ta jinjina kai cike da amincewa, don a lokacin na lura babu abin da ke tashi a zuciyarta illa wutar ɗaukar fansa. Zagayawa ta yi ta buɗe motar ta ta shiga, shigo mu je, ta bani umarni. Na buɗe ɓarin mai zaman banza na shiga, jikina na rawa cike da murna. Ta tashi motar muka bar filin wurin. Sai da muka yi tafiya mai ɗan nisa, duhu har ya fara yi don an yi da sallar magariba a lokacin. Sannan ta samu wuri gefen hanya ta faka motar. Wurin babu hayaniya sosai, babu gilmawar mutane. Wani irin ta'addanci ya kamata mu yi wa wancan banzan talakan? Ta jefa min tambaya. Na sauke numfashi, na karanta mata tunanin da nake ta yi tun daga tahowar mu zuwa tsayuwar mu. Mayafin sharri kawai za mu lallaba masa. Ta dube ni da hanzari, kamar yaya? Ban gane ba. Na yi murmushi, na ce, a sanin da na yi wa Habibu, babu abin da yake gudu kuma ya tsana a rayuwarsa irin zina. A dalilin hakan ne ma ya tsani kanwata da ke son sa.
Dan ya gane tana bin maza. Don haka za mu laƙana masa sharri akan yayi wa ƙanwata fyaɗe har ta samu ciki. Ta yaya hakan zai faru? Cike da zakwaɗi ta yi tambayar. Na ce karki damu, zan shirya komai. Ina da uwa a gindin murhu, akwai wani ɗan sanda abokina ne. Zan same shi mu tattauna akan abin da nake so. Na san zai amince da ni, musamman idan zan sakar masa masu gidan rana. Zan sa su kama shi kan ana tuhumarsa da laifin fyaɗe. Zan sa a yi ta azabtar da shi kuma a tsare shi ba tare da an faɗa masa laifin nasa ba. Za mu samu likitan da za mu shirya komai da shi domin ya ba da tabbacin ƙanwata tana da ciki kuma cikin na Habibin ne. Bayan ya gama shan azaba, akwai kulla-kullar da za mu yi har a kai shi kotu a yanke masa tsatsauran hukunci. Wata irin dariya budurwar ta fashe da ita, alamun lamarin ya yi mata zaƙi a kwanyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta bani goyon baya, sannan ta sanar da ni sunanta Nimsi, ni ma na faɗa mata sunana. Daga nan ta nemi na bata account number ɗina, a take na zayyano mata, ta yi danne-danne a wayarta, cikin lokaci kaɗan na ji saƙo ya shigo cikin wayata. Ina dubawa na tarar da alert mai kauri kimanin 200,000. Na dube ta da mamaki, baki na sake. Ta kalle ni ta ce, akan na ga an ci zarafin wancan matsiyacin zan iya kashe ko nawa ne, ka fara da wannan kaji. Idan ma ba su isa ba zan baka lamba ta, ko yaushe ne zaka iya kira na. Abu ɗaya dai kawai nake so shine bana so suna na ya fito a cikin wannan sabgar, bana son wani abu da zai nuna akwai motsi na a cikin wannan harkar, kaji ko? Saboda akwai gagarumar matsala ga hakan, ina fatan ka gane. Na ce na gane, kar ki damu, insha Allah komai zai tafi daidai. Madalla, ta ambata cike da farin ciki. Daga nan muka yi sallama bayan na karɓi lambarta, ita ma ta karɓi tawa, na fita daga motar ta ja ta yi gaba abinta. Wannan shine asalin ƙulla komai kafin na samu ƙofar bala da maganar. Sale ya yi shiru yana sauke numfashi tare da haɗiyar yawo. Dan ƙari, amma dai wannan budurwa an yi ‘yar banza mara tarbiyya. Tana mace har aka iya ƙulla wannan kitamarmarar da ita, cewar Alhaji cikin tsananin takaici. DPO kuwa cewa yayi, akwai buƙatar mu ga Nimsi a ofishin nan yanzu. Kafin ka ɗora kan yadda aka haɗa baki da jami'an 'yan sanda kuka ƙulla kaidin, ya ambata wa Sale. Ni dai ba abin cewa sai na mujiya da na zomaye. Tamkar shirin fim haka nake ganin abin yana kasancewa daga wannan episode zuwa wani episode ɗin. Ina mamakin yadda Sale ya zama tamkar rediyon da aka sanya wa sabon batar. Kila alhakina ne kuma ya damƙe shi. Wallahi tsawon wannan lokacin ban ƙara haɗuwa da ita ba, balle na san adireshin ta. Duk abubuwan da ke tafiya ta waya nake kiranta muke tattaunawa da ita, ko kuma ta manhajar WhatsApp. Sale ya furta hakan cike da sarewa. "Ɗauko wayarka ka kamo min chatin ɗinku," DPO ya faɗa. Kamar wanda ake zarewa laka, haka Sale ya zaro wayar aljihunsa ya fara daddannawa, ya miƙa wa DPO. DPO ya jima yana nazarin chatin ɗin nasu kafin ya danna inda nake zaton DP ɗinta ne. Hoton da ke jiki ya mamaye fuskar wayar. "Wannan ce Nimsi ɗin?" ya challa wa Sale tambayar bayan ya haska masa hoton. Sale ya gyaɗa kai ya ba da tabbaci, "Eh, ita ce." Kusan gaba ɗayanmu da ke ofishin kallon mu ya tafi kan wayar domin mu bawa idanunmu abinci ta hanyar kallon hoton. Duk da dai ni na taɓa ganin ta. Cikin abin da bai fi sakan 5 ba sai tsintar Alhaji muka yi a tsaye a cikin gigi cewa ya fusgi wayar a hannun DPO ya ƙura mata ido tare da sakin wasu sambatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake gani haka? Wannan ai Na'ima ce. Na'ima kuma? Ka santa ne Alhaji? DPO ya tambaya da hanzari ganin lokaci ɗaya Alhaji ya rikice. Wani irin na santa? Baka gane ta ba ne DPO? Na'ima ce fa, ɗiyata Na'ima. Yanda damammiyar far da ta subuce bata tarar da gurbi ba, haka na ji kaina ya ɗauki wani irin ciwo da mugun nauyi, tamkar wanda bulo inci 9 ya subuce a gurbin tsakiyar kaina. Wai shin me ke faruwa ne? Wani irin cirkuɗaɗɗen abu ne ke faruwa haka? Na tambayi kaina. What? Ɗiyarka Na'ima ita ce Nimsi kenan? Da kakkaurar murya DPO yake jero tambayoyin. Alhaji ya sake kallon hoton da ke jikin wayar kafin ya sauke tozalinsa a kan DPO. Kwarai kuwa, akwai ƙawayenta da wasu daga cikin 'yan uwa da ke ambatarta da Nimsi. Duk da dai na taɓa nuna mata cewa ba na son wannan sunan a lokacin da na fahimci ta fi son a kira ta da shi akan a kira ta da sunanta na ainihi, wato Na'ima. Amma na yi mamaki, ban taɓa tunanin ita bace, ko dan na ɗauki wasu shekaru ban ganta ba ne, DPO ya faɗa lokacin da ya karɓi wayar daga hannun Alhaji yana sake kallon hoton. Jabar haka Alhaji ya koma kan kujera ya zauna tamkar an jibge kayan wanki, gumi yana faman yanko masa. Ɗan kuka mai jawa iyayensa jifa. Tabbas rawar kai da giringishin da Na'ima ke fama da su babu abin da ba za ta aikata ba. Yaro ne ka haife shi amma baka haifa halinsa ba. Allah ya gani ina ƙoƙari na akan Na'ima ta kintsu. Na bi dukkan wasu hanyoyin da ya kamata amma ta bauɗe. Kullum ina tufka tana warwarewa.
Cikin rawar murya ya ambaci hakan, idanuwansa sun kada sun yi jajir kamar ba shi ne alhajin da yake zaune ɗazu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.